Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu. ‘Yan uwa, barkanmu da kasancewa da ku a cikin ci gaban shirinmu wanda muka ɗau dogon zango ba mu ɗora shi ba. Shine fiƙihun Ja'afariya, wanda muke kawo shi daga wannan da'ira mai albarka ta Sayyida Khadija salamullah alaiha, da'iratu Hubbu Khadija, wanda ni almajirinku Sidi Abu Narjisa nake gabatarwa. Wanda wasu daga cikin al'umma masoyan manzan Allah da iyalan gidansa tsarkaka sukan turo tambayoyi, wasu in mun amsa musu a WhatsApp sai mu sako su a bidiyo, sai mu ɗora a YouTube channel domin mutane su amfana gaba ɗaya. Wasu kuma a'a, mu muka ga ya dace al'umma su fahimtu sai a sa su. To ala ayyi halin, yan uwa, mun ɗau dogon zango ba mu gudanar da, ko kuma mu ce ba mu ci gaba da karatun fiƙihun Ja'afariya ba, duba da yanayi na uzururruka sosai da kuma yanayi. Amma mun ci gaba da amsa tambayoyi akan WhatsApp da Facebook, wasu ma kiran waya ne, mun ci gaba da amsawa, duba da yacce muka isar da saƙo ko kuma mukan isar da saƙo ko kuma muke ƙara faɗa wa jama'a cewar me ba ta yacce za a yi ɗan uwa musulmi wanda ya amsa sunan shi mazhabin Ja'fariya yake bi ko kuma gidan manzo Allah yake bi ya kasance bai san fiqhun Ja'fariya ba, ko kuma ya kasance mabiyin Sayyida Zahra ya dinga amsa Sayyida Zahra yake so, amma kuma me baya yin hukunce-hukuncen gidan manzon Allah. Misali, kai ka ce min kai mabiyin Ahlul Baiti ne, masoyin Sayyida Zahra ne, na bayyana magana na ce mabiyin Imam Ali, Shi'atu Ali kenan, sai kuma ya kasance kai kawai ka ta'allaka da a dinga jin ka kana jin waƙoƙi ne ko yabo kamar yacce ake yi. Mu ma masu waƙoƙi ne sau da sauran shu'ara'u. To amma abin da nake so mutane su fahimta, ko da yaushe muke sanar da mutane, shine a matsayinka na mabiyin Ahlul Baiti, to tsayu da hujja, da hujja. Dan me kake shafar kafa? Dan me kake shafar kai? Dan me kake cika azumi zuwa dare? An fahimta? Dan me kake saka baƙin kaya? Dan me kake kaza? Dan me kake kaza? To in ya kasance ka ta'allaka kai rayuwarka, akwai mabiyan albaitin da su ɗan kawai a ji nanaye ne, ma'ana kawai wasu ɗan a faɗe daga baki ne kawai a ce a'a mu mabiyan albaiti ne, kawai ya tsaya a haka. To a'a, ba haka ba ne. Shi yasa hatta ko Tijjaniyar ka katsa yuhu, misali, a'a kana ba faɗime ne, ɗariƙar Fadimiyya kake yi, a'a Ashabul Kahf kake, dole sai fiƙihun ka ya tattashi daga kan kowane fiƙihu ya koma na gidan manzon Allah. Shi komawar fiƙihun ba baya ɗauke wa mutum wai a ce wai wazifarsa ko wani zikirinsa, a'a, shi ma'ana so ake kasance aure, saki, sallah, azumi, zakka, hajji, dukkan wani abu da ya ƙunshi na fiƙihu ne. In dai kamar yacce zaka karanta wal ma yajibu alal mukallafi, waye da waye da sauransu, alwajawab na cikin littattafan Izala, dan ba zan ce Ahlus Sunna ba, mu dukan mu mabiyan Ahlul Baiti su ne Ahlus Sunna. To in muka duba za mu ga cewar dukkan littattafan Izala an koyar da mutane, ana ta shayar da su, ko ba haka ba ne? A wanke kafa zuwa idan sawu, in lam'a ta kasance akwai lam'a kaza kaza, in mutum ya zo wucewa ta gaban ka, ka cakumo shi, in kana sallah wai ka cakumo shi ka yaƙe shi, sai kuma wai ka ci gaba da sallar. Wannan wani irin fiƙo ne? Ba na gidan manzon Allah ba ne. To ba ta ya ce za a yi kai a matsayinka na wanda Allah subhanahu ta'ala ya kasance yana da rabo na shari'a, ya fahimci gidan manzon Allah, sai kuma ya kasance a'a wai yau ya kasance shi kuma ya kasance yana bin wani fiƙo daban. Kana san Amirul Muminina, mabiyin Amirul Muminina kai, amma mabiyin Sayyida Zahra ne kai, mabiyin Ahlul Baiti ne kai, a imma ko kuma ma'asumai 14, sai ya kasance kuma kana bin fiƙo wani fiƙiwun, to me ake kenan? Ba ce za a yi kasance haka. To shi yasa cikin almajiranci irin namu da rauni irin namu sai muka ɗau wannan stage ɗin, ya za a yi mu fahimtar da al'umma su fahimci abin a karance, ba wai ya kasance kawai a matafi a fannin waƙa ko zuwa gurin taro ko kaza ba, baka fahimci gidan manzon Allah ba. An fahimta? Dukkan waɗannan abubuwa da kuka gani, da jin waƙa da zuwa gurin tarurruka da sauransu, duka yana cikin al'amarin albaiti. Amma wanda ya fi cancanta ka riƙe a matsayinka na baligi, in ka fahimci yanzu ba kan na kai ku ga nisa, in ka ce ka fahimci albaiti, to ka ɗauka fa kai fa kamar yanzu aka haife ka ne fa, jariri ne kai wanda baka san komai ba, yanzu za ka fara sani. To in yanzu za ka fara sani, me kake nufi kenan?
Sai ka zauna kenan, ma'ana ƙwaƙwalwarka ba ta buƙatar komai. Yana da kyau ta fahimci yaya za ka bi gidan manzon Allah, yaya alwallar Sayyida Zahra take. In mai duba ya duba a channel ɗinmu ta Sayyida Khadija Service, zai ga cewar mun faro fiƙihun Jafariya na ɗaya, na biyu, na uku, na huɗu, na biyar, na shida, na bakwai, na takwas, na tara, na 10, na 11, wanda a shi ne a cikin wayannan fiƙihun daga 1 zuwa 11 shine har muka kwatanta alwala, muka kwatanta sallah, wanda mutane suna ta buƙatuwa a haka. Amma a yanzu ma tunda an ƙara samun al'umma waɗanda suka ƙara fahimtar gidan manzon Allah, kuma ainihin wasu ba su da YouTube channel da sauransu, balle su ga bidiyo, tunda abin sallah da sauransu ya kamata ya kasance bidiyo ne. To amma za mu ƙara maimaito baya saboda mun kai adadin a'imma kenan 12. Shi yasa na ce a wannan na 12n yana da kyau mu ƙara bayani sosai, mutane su fahimci me yasa ma muke wannan karatu na a fahimci fiƙihun Ja'afariya. An fahimta? To kan na cika ku da bayanai ko kuma da surutu na, ba mu shiga cikin bayani. Misali, sai mutum ya kasance ya fahimci Ahlul Baiti, ya fahimta, ya yarda cewar Amirul Muminina shine wasiyin manzon Allah a bayansa, ya yarda da cewar Allah ɗaya ne kamar yacce yake, ya yarda da cewar manzon Allah sallallahu alaihi shine ƙarshen annabi kuma shine mafi ɗaukaka a dukkan ko'ina, kuma ya yarda da cewar Sayyida Zahra salamullahi alaiha tsokar manzon Allah ce, wanda ya cuce ta ya cuci manzon Allah. Akwai abin da nake so ku fahimta, shi babun Ahlul Baiti sai fa ka yadda ka barranta da dukkan wanda ya cuci Sayyida Zahra. Mu akan Sayyida Zahra ba mu ɓaci, shi yasa ko mun yi baituttuka kala kala, suwa suka kashe Sayyida Zahra, suwa wane ne muka ambata, wani yake mamaki. Ba lokaci ya zo yanzu, lokaci ne na 'ya'yan Sayyida Zahra salamullahi alaiha. To abin da nake so al'umma su fahimta shine sai ka barranta da makasan Ahlul Baiti, sai ka barranta da makasan Ahlul Baiti, ka cika cikakken mabiyin Ahlul Baiti, sai ka barranta. Don ba inda za ka kawo mana wata ruwaya ka ce mana ga Sayyida Zahra ta yi mu'amala da kaza da kaza wanda ake kawo. Wannan ma'ana ba fannin ba ne. Amma yanzu tunda mun riga mun dunguro, insha Allahul azimu, bayan fiƙihun Jafariya ɗin dama muna jefo wani abu. To yanzu ina so al'umma ne mu shiga ciki. Da farko in kai mabiyin Ahlul Baiti ne, ko kuma na ce ka fahimci Ahlul Baiti, sai ka zo ka fahimta akwai wani ka tambaye shi, kaga kana jin daɗi, kaga ana muzaharori a bidiyo baka taɓa ma halarta ba, kaga ana gudanar da maulidan imami da Sayyida Zahra, kaga ana ta wannan, sai kaga an rubuta Ahlul Kisa'i, Muhammad Ali, Fatima, Hassan, Husaini, Sayyida Zainabul Kubra, sai mutum ya rikice, malam ɗimuwa ta ɗauke shi. Wani ma sharifi ne shi bai sani ba, saboda ɗimuwa ta duniya, saboda injinin Sayyida Zahra ne kai, ko da ya kasance kwalbewa yake ta giya, wallahi sai ya dawo daidai. To in dai da jinin Sayyida Zahra, wallahi sai ya so gidan. Ƙarya ne a ce an tashi ba ta ya ce za a yi Allah ya zuri'a ta gidan manzon Allah a ce ka cokaf ɗinta ba wanda ya fahimci Ahlul Baiti a ciki. Ka tsaya tsaf ka sa tunani ka gani, dole sai ka ga guda ɗaya, to ɗayan nan zai ta ƙoƙari ya za a yi ‘yan uwan nasa su dawo hanya. In ka fahimci Ahlul Baiti, farkon abin da ya kamace ka shine ka yarda da musulunci. Dama kai musulmi ne, ka san cewa musulunci yana nufin a zaman lafiya a mustawa, ba ruwanka da kashe wani ko ka kafirta wani, misali a mustawan wannan. To da farko abin da za ka fara sani a matsayinka na baligi wanda ya kai shekaru wanda za a rubuta mai zunubi, mace ta kai shekarun da za a rubuta mata zunubi, shine na farko mutum zai san hukunce-hukuncen shari'a. Ina so ne mu bi abubuwan nan daki-daki. Hukunce-hukuncen shari'a. Su menene wannan hukunce-hukuncen shari'a ɗin? Wannan hukunce-hukuncen shari'a su guda biyar ne, su ne waɗanda dole da su kake rayuwarka wallahi. Ba ta yacce za a aikace ba da su kake rayuwa ba. Wannan ina so ne na faro mana da hukunce-hukuncen shari'a har mu shigo cikin taklidi da waye ya kamata hukunce-hukunce ya kasance na zamani, tunda yanzu muna zamani ne. Akwai abubuwan zamani da za su zo babu hukuncinsu zahiran, amma waye a gurin wa ka sani? Mabiyin Ahlul Baiti muna da tsari. Gurin waye za mu karɓi wannan hukunce-hukuncen shari'a, kuma waye ma ya cancanta a karɓi wa'annan a gurinsa, shi ma za mu zo ai mana afuwa. Yanzu hukunce-hukuncen shari'a a matsayinka na mabiyin Ahlul Baiti, karan farko ka gane menene hukunce-hukuncen shari'a, su ne guda biyar.
Shine na farko akwai wajibi, mustahabbi, haram, makaruhi, mubahi. Dole sai ka siffantu da abubuwa guda biyar ɗin nan. Baka isa ka ce wai kana gudanar da rayuwarka ba a cikin ƙarƙashin abubuwa guda biyar ɗin nan ba ne. To iya wannan abubuwa biyar ɗin wani dogon karatu ne da ya kamata mutane su fahimta. Ma'ana wajibi, in aka ce wajibi shine dukkan abin da in ka ƙi yinsa za a sama zunubi. Kai ka san me in ka ƙi za a sama zunubi, kuma kullum kana yin abin da in ka ƙi za a sama zunubi. Kamar sallah, ta kai baligi, Ahlul Baiti suna horo da sallah ne ba kar wani ya ce ma wai ƙaunar Sayyida Zahra ta yafe ma sallah. Ba ta za a yi wai ka ce san Sayyida Zahra ba ka kwanta bacci. Akwai wanda gabana daga baya yake gaya min ai ko ba a yi sallah ba ba komai. Saboda me? Manzon Allah sallah yake kafarsa tana kumbura, kai kuma dan gidan waye kai? An fahimta? Kai ko jikansu ne ka ƙi sallah dan me? Allah ba zai hukunta ka ba saboda me? Na'am, wajibi a karan farko a cikin hukuncen-hukuncen shari'a guda biyar shine wajibin. Wajibi ne a yi sallah, ko ba haka ba ne? Wajibi sallah, wajibi bin iyaye. An fahimta? Wajibi zakka ga wanda ta hau kansa, wajibi zuwa aikin hajji ga wanda ya sami iko. Kana da shi ka ɓoye, Allah subhanahu wa ta'ala zai azabtar da kai akai. An fahimta? To ma'ana na fara mana da bayanin wajibi. In mutum ya fahimta shine wannan wajibi shine kassalatu kenan ko wasiyamu da zakka da hajji. Saboda kar ya kasance ka ce wai wani ya ɗauke ma azumi, abubuwa ne na wajibi, ga azumin ma yana gabato mu. An fahimta? To a karan farko a cikin kuce-kucen shari'a da ya kamata mabiyin Ahlul Baiti ya sani shine akwai wajibi. In muka dawo kan mustahabbi, abin da aka so ka aikata ne. Mustahabbi shine abin da ake ba mutum lada a kai, amma in ya bari ba a sa mai zunubi, amma an so ka yi. Amma mabiyin Ahlul Baiti abin da aka so a yi to lalle yana da kyau a yi shi. An fahimta? Kamar kiran sallah, ai in ka zo sallah ba in ka zo sallah kai kaɗai ko ku uku ko wannan, ai ba kiran sallah kuke. To kamar kiran sallah abu ne wanda an so a yi, za a samu lada a kai. To me da me Allah an so a yi shine kamar in ka zo wucewa akan hanya ka ga dutse wanda zai cutar da mutane, an so ka ɗauke shi. An fahimta? Gashi lada za ka samu in ka ɗauke, ko in ka bari shikenan ka wuce kawai. Amma mabin Ahlul Baiti yana cika kyakkyawan ayyukansa irin wannan abu, ko ba haka ba ne? Kamar mata ne, kamar matan aure su ma akwai abubuwan da ya kasance daga cikin mustahabbi ne, abin da aka so a yi ne. Ba wai an ce karki ba, a'a aka so a yi ne. Kamar daga cikin mazaje su ma akwai abin da aka so a yi. An fahimta? To irin waɗannan abubuwan alkhairi, ba da sadaka, an fahimta, mutum ya zo neman buƙata gurinka abin da aka so ne. In baka bashi ba shikenan fa lillahi alhamdu. An fahimta? Kamar sallah ne ai, in an kai yankan rago da babbar sallah, kai hamburin hayam, ka kai naman cikin gida, ka kai naman duka ka cinye, shikenan fa lillahi alhamdu. Amma abin da aka so ne ka raba wa maƙota, ka raba. An fahimta? To irin wayannan abubuwan mustahabbi, in mai sauraro yana fahimta abin da aka so irin wayannan wanda ba wajibi, amma ba laifi a iya mana tambaya. Ina so ne mu ɗan gangaro abubuwan mu kai guda biyar ɗin sai mu ba su gaba ɗaya. Sai mu tafi kan haram. Haram wannan gaba ɗaya kowa ya sani haram haram. Abin da in ka aikata za a sa ma zunubi. Karan farko kamar ƙarya. Ƙarya in kai za a sa ma zunubi, sai sata, caca, cutar da mutane. Cutar da mutane gashi nan bila adadin, kana sane ka je ka yi kashi bayan gida a ƙasan bishiyar da take da 'ya'ya ko kuma take wadda ake hutawa, ka jawo kanka zunubi. Cutar da mutane, ka je ka sha giya ka shiga masallaci, wani sai ya sha giya ma ya shiga masallaci, haram ne. Sai kuma zina haram ce, shan giya haram ne. Irin wayannan abubuwan, caca, ka sa caca, irin wayannan abubuwan na sa kuɗi haram ne. Fito da tsiraici haram ne, ashar haram ne. An fahimta? Da irin waɗannan zage-zage. Su haram kusan mutane da yawa sun san haram haram ai. Sun san abubuwa da yawa wanda suka kasance haramun ne a aikata, amma su ma za mu buɗe su gaba ɗaya. Wannan ina mana tambihi ne akan fiƙihun Jafariya kashi na 12 da muke ciki yanzu haka. Sai na huɗu shine makaruhi, abin da ake ƙi. Shi wannan makaruhi abin da ake ƙi ne. In mutum ya ba su, in mutum bai ba, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi ladan barin yin. Kai Allah yana son mu fa.
Na rantse da girman Allah, Allah yana son mu. Amma mutane kuma ba sa son kansu. Ma'ana makaruhi abin da ake ƙi ne. Ba a ce kwata-kwata kakkai ba, amma mu mabiyan Ahlul Baiti ba za mu ba. An gane? In ka bari za a baka ladan barin ma. Kai ne kawai sai shaiɗan ya ruɗe ka. Tsautsayi ya sa wata yarinya take yaudarar ka da sauransu, sai kuka haɗe a ɗaki ne ko kuma a wani guri. Gashi zahiran shaiɗan ɗin yana gurin ya zo, amma abin da ake ƙi ne kai ka sani, kuma in ka aikata haram ne, barin wannan sai ka samu ladan yi. Ka yaƙi me zuciyarka, nafsu. To, abin da ake ƙi ne a cikin mabiyan Ahlul Baiti, akwai abubuwan da ba a ci a cikin sassan dabba, irin su dubura, saifa da sauransu. An fahimta? In ka mu mabiyan Ahlul Baiti ba a cin wannan, ko yanka aka yi, shi yasa da yanayin babbar sallah akan turo irin wannan abun ba. An fahimta? Abu ne wanda ya kasance makaruhi, abin da ake ƙi ne. An fahimta? Abin da ake ƙi ne totally, kar ka aikata shi. An fahimta? Kamar lokutan, akwai lokutan da zai kasance sallah, wani sallah ya kasance ka kai ta rana ma ta zo faɗuwa, abin da ake ƙi ne. An fahimta? Ba a so a aikata wannan. An fahimta? Abubuwan da ake ƙi suna nan bila adadin, amma in ka bar su shi ya fi daidai. Zahiran ka zo wucewa ne, mangwara ba naka ba ne, ka gani akan bishiya irin ya fito ya yi kyau, abin da ake ƙi ne. Zahiran halitta ce ta Allah, ko da a jejin ne, amma dole mun san da me shi ko ba ka ba ne. Amma barin shi shi yafi, sai ka samu lada. In ka ci kuma ka samu zunubi. An fahimta? Abin da ake ƙi, abin da ake ƙi ga su nan kala kala. An fahimta? A matsayinki na mace, abin da ake ƙi ne ki sako gyalanki, ko da kuwa ya rufe jikinki, ki sako gyalanki gyal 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 gyal, dole zai kubuce ai. Ita mace gaba ɗayanta ma al'aura ce. Iya zanen fuskarta haka inda ake wankewa, sai iya nan na hannu, sai kuma iya shine kawai. Amma safa dole ta sa safa. Ba wai iya 'yan shi'a ne ba, kar fa ka dinga ƙiyayya da wannan. Akwai, ba za ka samu lada fa, ba za ki samu lada ba kina sa safa don sanyi. Ba kina sawa ne don hukuncin da Allah subhanahu wataala ya ce ba. Akwai masu sawa don kasi faso ne ai. An fahimta? Akwai masu sa safa don kasi faso, ba wai don abin da Allah subhanahu wataala ya ce ba. Ma'ana ita safa ana sa ta ne don me? Wannan tana cikin shari'a. Shari'a ce. Wuya yana cikin shari'a. An fahimta? To wannan a makaruhi kenan na ɗan buɗe aiki sosai haka. To sai mu tafi gurin mubahi. Mubahi shine halal. Mubahi halal. Menene halal? Halal abu ne wanda ba ruwan Allah da kai, ka aikata ko ka bar shi kai can ta matse ma. Shine uwa uba kamar yacce kuka sani shine ci da sha. Ina ruwan wani kakkashi kakkasha. Ba ya ce Allah zai azabtar da kai ya ce wai dan baka sha ruwa ba, kar ma ka sha. Mubahi kenan. Ma'ana kenan ina so mutane su fahimta a cikin kullun rayuwarka na ɗan adam sai ka aikata wayannan abubuwa guda biyar ɗin. Dole na san sai ka yi wajibi, sai ka yi mustahabi, sai ka yi makaruhi, sai ka yi haram, sai ka yi mubahi. Haram za ka aikata ta wata ma baka sani ba. An fahimta? Shi yasa so da yawa a cikin daga cikin imamai, Imam Musa Al-Kazim, Allah ya ƙara masa yarda, yake cewa laisa minna man lam yuhasiba nafsahu fi kulli yawmin fa inna amala hasanan fa inna amala sayyi'an. An fahimta? Dukkan wanda ya tashi daga ya zo bacci in ya kwanta yayin da ya gama addu'o'insa, so sai ya yi wa kansa hisabi. Ma'ana sai ya gani cewa da safe me yayi na alkhairi, sai ya ce Allah subhanahu wataala ka linka min lada ka sa na ci gaba da yin wannan aikin alkhairi. In kuma ya ga aikin da yayi mara kyau ne, sai ya ce Allah ina barranta da wannan, kar na ƙara aikatawa. To sai Allah ya yafe mai, sai ya kwanta ya baccinsa. To Imam Musa Al-Kazim ya ce laisa minna. Akwai wanda dama kawai baccin suke, wani fatin a hanya fa bacci yake ji, yana zuwa kawai zai dungura. Kuma ka ce kana bin iyalan gidan manzo Allah, wani fiƙi kake bi? Kawai wani in ya zo baccin dungura zai ta shala ma zai yi. Wallahi ba zai kulhu ba abin da zai karanta. Kuma sai can wani aljani ya salalabo ya dalla mai mari, ya zo yana cewa wallahi tallahi na yi addu'a kaza kaza, bai ba. Shi yasa ake kwantawa da alwala, kuma sannan ka yi wa kanka hisabi. Wallahi da mutane suna yi wa kansu hisabi fi kulli yaumin, wallahi da za a samu canji da yawa. In ka zo kwantawa kai zaka ji kunyar Allah ma subhanahu ta'ala, ka ce ka zo kwantawa Bayan ka yi wa Allah alƙawari, Allah ka tabbatar da ni kaza, ba zan ƙara aikata kaza ba, ka zo washe gari bacci. Cikin hikima ta imamai fa kenan. Ka zo washe gari bacci kuma ka ƙara ka tafka saɓan. Shi fa Allah subhanahu ta'ala ba abin da bai wa ɗan adam ba, sai dai shine kawai bai gode ba. Babu abin da bai ma ɗan adam ba, komai an masa. Na'am, shi mubahi shine kamar yacce na faɗa muku, shine kamar ci, sha, an fahimta, da bacci da hutawa. Ka samu bishiya, ƙasan bishiya ka je ka huta lokacin da ba lokacin ibada ba ne ko wani abu, falillahi alhamdu, wannan halal ne, mubahi ne. An fahimta? Ka samu miya ta ji Maggi Star, ka sha romo, halal ne. An fahimta? Ka samu malam kai da matarka ko da waye ku ta zabga soyayya, wannan halal ne. An fahimta? Sa tufafi, ka sa kaya tsaf halal ne ka yi. To amma abin da nake so mutane su gane, wa'annan hukunce-hukuncen shari'a da na karanto guda biyar, wajibi, mustahabbi, haram, makaruhi, mubahi, ba wanda baya yin shi a cikin kulli yaumin. To abin da nake so kenan ga wanda ya kasance yana bin fiqhun Ja'fariyya, ko kuma na ce yana bin gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, abin da ya kamace shi kenan a karan farko ya san menene hukunce-hukuncen shari'a ɗin shi kansa. An fahimta? In aka tambaye ka menene addini, in aka ce ma me addini, in an tambayi mutum addini, na san zai ce addini shine musulunci, ko ba haka ba ne? To ta ya ka san Allah ma? Shi Allah ta ya ka san sa? Shin shi ya sauko ya sanar da kai ni ne Allah, ko kuma kai ka tashi ka je fadarsa ka san shi ne Allah? A'a, ba haka ba ne. Ka san shi ne ta mataki nawa na karatu, da kuma su maluman a ina suka samu maluma, maluma, maluma har zuwa gurin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi. Addinin mu shine musulunci, kuma addinin musulunci a matsayinka na mabiyin Ahlul Baiti bai baka damar cin zarafin wani mutum ɗaya ba, bai baka damar yi wa mutum wani sharri ko ƙage wanda baka da tabbaci ba, wanda da ran kiyama za a tayar da kai gaban Allah subhanahu ta'ala. Bai baka damar haka kawai saboda kana ƙin wane, in an ce ma kaza kawai sai ka hau ka zauna, ya saba ki. Bai baka damar duk waɗannan abubuwan ba. Musulunci tsaftataccen addini ne wanda yake nuna ma kyakkyawar alaƙa tsakaninka da musulmi da kirista. Shi yasa kana musulmi dan an zo Kirsimeti ake, ba wai ana yin ana taya kiristoci Kirsimeti ne ba wai dan wai an yarda da cewar, wai mun yarda da cewar Annabi Isa Allah ba ne ba. Ba fa wannan magana ba ne. Muna isar da saƙon Ahlul Baiti ne akan alaƙar zamantakewa na ɗan adamtaka, da kuma musulunci ya nuna mana zaman lafiya, peace kenan. An fahimta? Kai a matsayinka na musulmi, in Kirsimeti ta zo, in ka ga zuciyarka ba za ta baka damar ka shiga ka je cocin ba, tunda a gidan Ahlul Baiti ya ba da dama wannan. Ba wai ka zo kana wani kurɗa kurɗa ba, ya ba da dama wannan. Ba zuwa kai dan ka raya musu Annabi Isa dan Allah ba ne, a'a, zuwa kai ka gaya musu cewar manzon Allah ga abin da ya ce, ga abin da Ahlul Baiti suka ce, kuma mu tsaya mu riƙe junanmu, kowa ya riƙe addininsa. Amma a hankali kyakkyawan mu'amala ka ita za ta sa ya dawo musuluncin. Nawa ne suka musulunta daga Kirsimeti zuwa yau? Nawa na gani? To abin da nake so mu fahimta, ba a kyama shi musulunci. Shi yasa na zo a matsayin tambayar addini din kansa. Kada fa mu kirista ka ga yana raɓa kawai kana kyamarsa, ba ruwanka. Kiristoci nawa ne nan za su zo, Allah sarki, ran Kirsimeti su kawo abinci, wai kaga wani yana kyama, wani ma sai kaga wai ya ebo wai ya je ya zubar dan su gani. Kiristoci nawa muka sani saboda sun fahimci musulmai abubuwan da suke yi, za ga musulman suke kira su yanka musu abin yankan. Sun canja. Amma me yasa wa ya ce ma ka je ka dinga yakar kirista haka kawai? Ba zuwa ya zage ka ko ya ci ba, ba a wannan abu. Manzon Allah da a'imma kyakkyawan mu'amala suka zauna da kiristoci alal kitabi. Mu koma yaƙin Karbala. A Karbala wa ya taimaki Imam Husaini? Kiristan bai taimaki Imam Husaini ba? John da shi da zuri'ansu ce ma aka yi ba sa aljanna. Kai da kake zuwa can kana ta kalubalanta, kana zagin wani musulmi, ga wani kirista can ya je ya shiga aljanna. Wani ma sun tashi yu suna cewar manzan Allah kaza da kaza, shi ce musu ya fi ku, na fi ku sanin waye manzan Allah. Wai wa ya gaya muku kiristoci ba su fi mu sanin manzan Allah ba ne?
Wani kiristan ɗin in ya zo ya zauna ya dinga rera ma karatun Kur'ani sai kai mamaki, ba inda bai sani ba. Kai ka je Bukhari da Muslim ɗin da kake takama da shi kai a matsayinka na ɗan izala, wallahi ya shanye ka. Sai dai ya baka hujja. Shi yasa lokacin da ake ta takaddama akan iyayen manzon Allah ɗin nan, wai ake cewa wai iyayen manzon Allah suna wuta. Shi yasa da yawa kiristoci a suke kafa reference cewar gashi a cikin littattafan musulman ma suna jayayya akan iyayen manzon Allah. To ka gaya min, mutunci ake samo wa musuluncin ko kuma cima baya? Har kirista ya fi ka sanin cewar musuluncin ga inda yake. To abin da muke ta kiran al'umma kenan, su zo su fahimci fiƙihun Ja'afariya, su zo su fahimci gidan manzon Allah. Duk a matsayin ka na wanda ka fahimci albaiti, isauri ka je ka nemi malamin ka mafi kusa, malami ne ko kuma wanda ka san yana cikin Ja'afariya din. Duk da cewa akwai wanda mabiyan albaitin ne an haife su a cikin gidan albaitin, amma ba abin da suka sani. Ni akwai wanda ya zo haifarsa aka yi, mahaifansa uwa da uba, amma tambaya ta yake wai da Allah me yasa wai ake shafa alwala wai? Bai ma sani ba wai. Sai da na dafa kaina na ce mu da muka fahimta shekarar 10 kaɗan, mu ba haifan mu aka yi a ciki ba. Na ce mu muka yi tsaya tsayin daka, to ka koma kai karatu. An fahimta? Saboda ina so mu gangaro ne gaba ɗaya mu dinga buɗe abubuwa ɗin. To abin da nake so mutane su fahimta shine Kirsimeti ta wuce, za a ta ganin bidiyo da hotuna an je wani kaga ana tsine tsine. To mu ma mun je a tsine mana, mun je Kirsimeti, mun je kuma mun karɓi lasifika mun yi magana. Wani kuma mun ɗau, akan je da takarda release na reference na hadisai da sauransu. Dan lokacin da zamu taho ma wani kirista da kansa fasto yake ya ce dan Allah muna son kwafi ɗin wannan hadisai da kuka karanta, saboda abu ne da zai bada alaka. Ta ya a hankali wani zai zo yana wannan a hankali, ko da wani ya musulunta ya ɓoye musuluncinsa, falillahi alhamdu, an yi nasara. Amma har yau fa, yau ana Boko Haram musulmai ne za su ce, kidnapping musulmai, Bello Turji musulmi. Ka gaya man ta ya za a yi kirista ya zo ya karɓi musuluncin? Ana ta ƙirƙiro ta'addanci har wai ya dinga ka dinga kalmar shahada kana kashe ɗan adam. Wani musulunci ne ya ce ka kashe wani? Wani musulunci ne ko da ka ɗau makami, wani musulunci ne ya ce ka kashe wani? Sai in ka kashe wani. Amma a zo a sa mutane a rijiya, a banka wuta, a ƙona, a waye, har ta kai ga gwamnatin ma ita da kanta yanzu sai ka ga duk abin da ta ga dama take. Kawai in ba waɗanda suke bin ta ba suke yan arima, yan abu yarima a sha kiɗanta, kawai za su bindige ka ne kawai. Kawai za a sa ma wuta a kauda kawai saboda kakka ɓata musu gwamnatinsu. To shi yasa muke so mutane su zo su dawo ga gidan manzon Allah da gaskiya, ba a iya waƙe-waƙe ba da sawa a channel channel da wani TikTok da sauransu, ko ka hau waƙa. Ba burgewa ba ne wai ka hau waƙa kana bin waƙa, a'a, zo ka bi gidan manzon Allah. Alwallaka ta albaita kake. Wallahi so da yawa na sha ganin mutane da yawa kawai a mu'amalance na kan shiru, sai ga mutum iyawarsa yana ya iya waƙoƙin, kuma mai waƙar alhamdulillah sai yake ta sako abubuwan da mutum zai je ya duba, ba abin da zai duba fa. A ga su S Uzuri, Abban Malam da sauransu mabambantan mawaƙa, misali mu na sako waɗanda suke mu'amalance da ku, za su ta faɗo. Akwai lokacin da S Uzuri ya lissafo abubuwa tambayoyi 15 irin wannan, sai ka je ka samu malamin ka ka tarke shi, sai ya tambaya, sai ya baka amsar. In ba zai iya ba ka ƙyale shi. Tambayoyi ne wanda in mutum ba munafiki ba ne zai amsa. An fahimta? To irin waɗannan abubuwan in mai waƙa ya waƙa, je kai karatu yake so kai. Ba wai ka zauna kai tabi ba, kai kana tabi kana rangada kai, amma kuma alwallarka da komai da azuminka ba irin haka yake ba. An gane? To ina so al'umma su fahimta, duba da kasancewar azumi, su tsaya su yi cikakken azumi irin na gidan manzon Allah. Kuma musulunci shi yana kira ne game zaman lafiya. Musulunci abu ne mai kira, kira ne zaman lafiya, zaman lafiya, zaman lafiya, ba wai a kashe wane a make wane ba. An fahimta? Abu na gaba ga wanda ya fahimci Albert ya kamata ya ƙara sani shine asalin addini, shi kanshi tushen addini ɗin. An gane? Shi tushen addini, ma'ana tushensa za mu iya ce mai pillars, wanda kafuwar shi musulunci ɗin za mu ce shine wanda dole mutum sai ya kasance ya yarda da waɗannan abubuwa. Shine tauhidi, shine na kaɗaita Allah subhanahu ta'ala. Kamar yacce na fara a baya, Allah subhanahu ta'ala ɗaya ne.
Ba wanda zai zo ya ce ma haske in ya koma haske, haske ya koma haske, wai Allah ne. A'a. Ba wani bawa guda ɗaya da ya isa ya kasance Allah. Ba wanda ya taɓa ganin Allah. Idaniya ba ta ganin Allah. Ido bai taɓa ganin Allah ba. Kan gaggancin wani ya ce ma an ga Allah, ko ya ce ma ya bayyana a gidansu, kamar ya ce wani suke su ce ma sai da zara ta sauka ko manzo Allah. Allah ɗaya ne, ba shi da abokin tarayya. Allah subhanahu ta'ala ɗaya ne, ba shi da mata, ba shi da ya. Sai ka yarda da wannan fa ka ƙara cika mabiyin Ahlul Baiti na gaskiya. Allah ba shi da ɗa, ba shi da mata, ba shi da jika, ba shi da mataimaki. Shi kaɗai yake ikonsa, shi kaɗai yake ikonsa. Allah subhanahu ta'ala ɗaya ne. Ba wani wanda za a ce wannan Allah ne ko kaza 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 ne. An fahimta? Dukkan wannan ɓangaren ba yacce za a iya kasance haka. Ya kamata al'umma a kiyaye kar wani ya zo shashashu da suke ta bayyana yanzu a gari su ta haɗa Allah, su ta mai shirka. Allah baya son shirka. Duk girman laifinka zaka je da shi, baya son shirka. Wahdahu, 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 huwa, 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 huwa. Allah shine ɗaya. Yawwa, yacce mace da namiji ba su son kishiya, wata akan kishiya za ta kashe kanta, wata ta sha biya biya, wata ta kashe mijin, wata ta kaza. To shi kuma Allah subhanahu wataala, ya kake ganin wanda ya halice ka? Shi kaɗai za ka bautawa. Kuna kallon dabarwar da ake ta bugawa a Kano akan sarauta, kan shugabanci. Ka gaya mun, sarautar duniya fa kenan. Kowa shine sarki, wai sarki ɗaya, Allah subhanahu wataala. An fahimta? Sai mu koma, sai mu zo gurin abu na biyu, shine adalcin Allah subhanahu wataala. Lalle Allah subhanahu wataala adali ne. Sai ka yarda a matsayinka na mabiyin albaiti Allah subhanahu wataala adali ne. Kun san dalili? Akwai hasada da take damun mutane yanzu a zukata. Dan me wancan shi kaza ne? Dan me Allah subhanahu ta'ala ya ba wannan kuɗi ni bai ban ba? Kuma gashi kullun addu'a nake, kullun sallah nake, Allah baya sona. Wa ya ga ma baya son ka? Babu abin da Allah subhanahu ta'ala bai wa dan adam ba. Hatta kalar kayanka da za ya kamata ka dinga sawa, matar da ya kamata ka aura, sa'a ka, ranar ka, ba abin da Allah subhanahu ta'ala bai tattara ya haɗa ma ba kai dan adam. Kai ne baka sani ba kake budin buduma. Me Allah bai ma ba? Wallahi in ka ga mutum a wuta, shi ya kai kansa. Duk wata hanya Allah subhanahu ta'ala ya sa hali. To abin da nake so mutane su fahimta, su ƙara ganewa, shine adalcin Allah subhanahu ta'ala. Shine ka yadda da cewar Allah adali ne, baya zalunci. In ka ga wannan da kaza, Allah ne ya basa. Kar a zo wai dan an ga wannan da mota ko da kaza a ce mafiya, ya fara sai da yara ko kuma kaza yake yi. Saboda me? Allah ba zai bashi ba ne? An fahimta? To sai ka yadda da adalcin Allah subhanahu wataala a matsayin ka na mai albaiti. Ba ruwanka da wannan matashi ne shekarar shi 18 ko shekarar shi 20, Allah ya ɗaukaka shi, ni kuma gani shekara ta kaza. Ba a haka. Ko waƙa da kaji mutane suna ta waƙa, baiwa ce. Akwai wanda suna ta so su rubuta waƙar, sai dai su rubuta amma ba damar su buga, saboda lugga da lafazin lisan ɗinsu ba zai tafi daidai ba. Akwai waɗanda kawai Allah subhanahu ta'ala fikiransu ya ba su karatu ne, wasu ya ba su kaza ne. An fahimta? Wasu kuma Allah ya haɗa musu. To kowa ba shi ya ba kansa ba. Allah subhanahu ta'ala cikin adalcinsa shine ya kadarta Imamu Ali ya kasance khalifa a bayan manzon Allah, shi kadai ya kasance shugabansu. Man kuntu maulahu fa hadha Ali maula. Ikon cikin adalcin Allah ne, kuma Allah bai kasance ya saba ba a haka. Cikin adalcin Allah subhanahu ta'ala ne ya kadarta sai da Zahra salamu alaiha ta auri iya amirul mu'minina, kuma ya daura auren a sama. Baka isa ka ce kai ne waliyin ba ko ka ci gora. Adalcinsa ne, baka isa ka ce yayi ba daidai ba. An fahimta? Adalcinsa ne ya kadarta ma kai hatsari, kana cikin tafiya mota ta make ka. Haka ne kawai, haka aka kadarta ma, kai haƙuri. Sai ka yarda da wannan tawakkali a ruhinka a matsayinka na mabiyan albaiti. Kar ka kasance wai dan me ni sai akwai mata suna nan burjik a gida, sai miji mai kuɗi, sai miji mai kaza. Wa ya gaya miki ba zan yi aure ba? Kai a matsayinka namiji saboda talauci, waye zamanka da kai baka yi auren ba arziki kai? Shi wanda ya auri mata hudun shi kuma me yayi? Har yau yana ci gaba, kai kuma ga ka kana zaune. An fahimta? To au talauci ba zai sa kar kai aure ba, rashin talauci ko kaza ba zai sa kaza ba. An fahimta? Dan uwana, ka tsaya ka bi mataki daidai da daidai. Allah subhanahu ta'ala ya ma komai. Allah subhanahu ta'ala adali ne, mai adalci ne, baya yin zalunci kuma ya yi hani da zalunci. Kai wa kowa adalci, ba ruwanka in kaga waccan macen ta shahara kaza, kar ka je kai ta mata sharri.
Wani sai an ga kaza sai a ce wani ma za ga ana taɓa shi, wane ne fa, wane ne fa. An fahimta? Ka yi haƙuri, zuciyarka kan nafsu ta ruɗe ka, ta kalli wani Allah ya wadata shi da wani abu, ya mai wata ni'ima, ka je kana gurgunta ta. Wallahi sai kun yi shari'a gaban Allah. Sai ka fito mai, in ka shirkanta shi, ka ce mai shirka yake, to sai ka fito. In ka ce mai mata yake bi ko wani luwaɗi ake da shi da sauransu, yayi kuɗi da sauransu, sai Allah ya bi mai haƙinsa. To a matsayin ka na mabiyin Ali Baiti, ka kiyayi wannan abun, kar ka kasance baka san adalcin Allah ta'ala ba. Sai kuma abu na uku shine annabta. Annabta sai ka yarda da annaba fa. Shi yasa lokacin da muka zan dawo magana baya ta zuwa coci, kun ga cikin hikimar zuwa cocin ma kenan da muka je, a cikin wasu maluma da muka je da su yake cewa mu fa a musulunci fa in baka yadda da Annabi Isa ba, baka da musulunci. Ina fatan kai ma mai sauraro ka yadda da wannan. Duk wanda bai yadda da Yesu Almasihu ba, baya cikin musulunci. Kar ka ji na ce Yesu Almasihu, kalma ce ta turanci ba, su da suke kira Almasihu, misali mai ceto, kalmar su ce da suke kalla a haka. An fahimta? Duk da a larabci yake da sauransu, amma su a haka in ka ji ma'ana abin da yasa na ce muku turanci shine Yesu din. Kar ka je na ce Yesu kaza, Yesu Annabi Isa ake nufi, Almasihu Annabi Isa. Sai ka yadda da Annabi Isa ka cika cikakken musulmi ba. In ka ce baka yadda da Annabi Isa ba, wallahi zero, katan kan jaki za a yi ma har da kunnuwa. To sai ka yadda da annabawan nan tun daga kan Annabi Adam alaihi salatu wassalam zuwa kan shugaba jagora guda ɗaya tilo Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi. Sai ka yadda da waɗannan annabawan ka cokaf, sai ka yadda da su cif, ka yi imani da su, ka cika cikakken musulmi mabiyin ahali. Sai mu zo kan na huɗu shine imamanci. Imamancin nan a shine menene imamanci? Shine yadda da kalifofi guda 12. Ma'ana kai da a matsayinka na wanda da baka fahimci albaiti ba, kai ka yadda da cewar wayansu mutane huɗu ne da ake jerowa, wai Abubakar, Umar, Usmanu da Ali, wai su ne wai jagororin musulunci. A ina manzo Allah ya ce su ne jagororin musulunci? Wa ya ce ma Abubakar da Umar aka ban mana? Manzon Allah ya ce mana na bar muku nauyaya guda biyu, kitabullahi wa itrati ahl bait. Su wa'annan itira din su ne wa'annan guda 12n. Wa ya ce ma an ban mana Abubakar da Umar da Usmanu? Ko ka manta cewar ba jahili baya shugabanci? Ka manta cewar in hukunci ne a lokacin da suka yi karfa karfar ma mukamin da suka yi karfa karfar hukunci? A yi haƙuri, karatun ne zo a haka nake so kai da kake fahimta Ahlul ka fahimta. Duk a karatun da za ka yi kai waɗanda ka fahimci Ahlul yanzu. A da duk an gaya ma an zo da za a kashe wane, sai aka tafi gurin Imamu Ali wai ya bayyana komai. Manzo Allah ya riga ya faɗa, ya ce ana madinatul ilmi wa Ali babuha. Dan me za a ɗauki jagoranci a ba waɗanda ba su san musuluncin ba? Ta kafa suka zo shigo shi ta ka ta tsakiyar ka saboda wani hadafi. Shigar su musuluncin ya hana su shan giya, ya hana su sauran abubuwa, bai hana su ba. Manzon Allah yana wafati mai sai aka juya aka yi ta sa su kundare ba ana kunce addinin nan a toshe. Manzon Allah ya ce halal ne kaza, a ce a'a. Manzon Allah ya ce kaza, a hana. To shi yasa nake so ku fahimta, a lokacin ma koma aka yi gurin Amir Muminina, wai su ma da tuni an yanka su, an yi musu hukuncin kisa, saboda wani ya tambaya ya ce wai yana da abin da Allah ba shi da shi, yana da kaza, kawai wai a je a kashe shi. Shi ga sadauki, Allah taimaki sadauki, Allah ya taimake shi da saurin ruhinsa, Imamu Ali ya warware musu. Da kansa suke cewa Ali da babu kai da mun halaka. Ta gaya min ka da ka je kana kankame wasu guda huɗu, guda huɗu, mu cire ma Imamu Ali, kana kankama guda uku, ko kujera ce ko tebur ne zai zauna haka. To manzon Allah ya bar mana nauyaya guda biyu, kitabullah wa itrati. To kuma a cikin wa'annan usulul dini akwai shi imamanci. Imamanci su ne dare imamancin Imama Ali, Imama Hassan, Imam Husaini, Ali Zainal Abidin, Muhammad Bakir, Jafar Sadiq, Musa Al-Kazim, Ali Ar-Rida, Muhammad Jawad, Ali Al-Hadi, Hassan Al-Askari, Sahib al-Asr wa Zaman, Muhammad Mahdi. An fahimta? Sai ka yarda da waɗannan guda 12n ka cika cikakken mabin albaiti. In ka zo a sabo ko a kaza ne, to ka tsaya ka san waɗannan ɗaya bayan ɗaya, ka kiyaye ranar haihuwarsu da maulidansu da wafatinsu. Dukansu in ka bi su kashe su aka yi.
Daga wanda aka sa mai kaifi sai wanda aka bashi guba. Haka shi ne sunnar Ahlul Baiti. In muka lissafo ma, manzon Allah guba aka bashi, sai da Zahara kashe ta aka yi, Imamu Ali saransa aka yi da takobi mai guba, Imamu Hassan guba aka bashi daga ƙarƙashin jagorancin matarsa, Imamu Husaini kashe shi aka yi da takobi. An fahimta? Ali Zainul Abidina, Muhammad Baqir, Jafar Sadiq, Musa Alkazim, gaba ɗaya ka cokaf duka. Shi kansa Sahibul Asr wa Zaman in ya bayyana shi ma kashe shi za a yi. To abin da nake so mutane su fahimta kenan, kai fa da ka fahimci Ahlul Baiti to sai ka tsaya ka bi wa'annan. Kana bin Ahlul Baiti, wani ya zo ya tambaye ka ya ce kai da kake nacin imaman lissafo mana guda 12, sai dai ga wani yana so sakiya. To shi yasa ni ban ga laifin waɗanda za a ga suna turo mana ta WhatsApp da sauransu dan Allah suna tambaya a rubuto musu sunan adadin imamai ba, ban ga laifin su ba. Haka yake, su fahimta. Ka haddace yana da kyau. Ya kamata a ce ko daga bacci ka tashi, imami na bakwai kaza ne, na takwas kaza ne, na 12 kaza ne. Amma wani ka tambaye shi imami na huɗu sai ga ya fara eh, kuma wai a cikin Ahlul Baiti aka haife shi. An fahimce mu? Ina so mutane su fahimta. Ni wannan muna karatu ne saboda mutane su fahimta. Ka dage sai ka yarda da imamai guda 12 ka ya cika cikakken mabiyin Ahlul Baiti. Wannan wilayar kowanne da karninsa shine mu muna karnin waye? Sahibul Asar, Imam Mahdi. Kar ka manta fa, duk wanda ya bar duniya bai san waye limamin zamaninsa ba, yayi mutuwar jahiliya ne. An fahimci nufi na? Da yawa wasu fa kawai suna wasu sai ya je lahira, sai ya je kabari, wallahi za a tambaye shi waye limamin zamanin ka, ya fara dibi dibi kuma ya ce wai malamin sa ne bai gaya mai ba. Wani in aka ce Mahadi ya ɗauka kawai Mahadi ana Mahadi Mahadi, sai yake tunanin wai har da Mahadin wai yan Shi'a wai yana bayan dutse, wai in ji wasu. Mahadi a ce kaza, wai ai za a haife shi. Wai ya ce ma ai an haife sa, watan haihuwarsa ma muke ciki. Ya shiga gaiba, ya ci Annabi Isa ya shiga gaiba, kuma za su dawo, kuma za su dawo su yi al'amura. Imam Mahadi wanzajje ne. Ya kamata a nutsa kowane imami a matsayinka na mabiyin Albaiti da ka fahimci Albaiti, ka bi kowane imami ka san mahaifinsa da mahaifiyarsa da kuma rasuwarsa da kuma dalilin al'amuransa da irin gwagwarmayar da ya sha saboda gudun maƙiya. Duk wannan muna faɗa ne saboda ya kasance ka samu garkuwa. Kaga in aka zo aka tambaye ka, ba cewa zaka kana neman Sidi Abu Najisa da Allah ya taimaka min ba. Akwai wanda kirikiri kawai sai dai na ga kira dan Allah kaza da kaza, ga wani nan ya tarke ni na rasa yacce zai yi. Na ta dariya. Wallahi ina zaune kawai zan ji wani ya kira ni, wai da Allah ga wani nan ya tarke ni tun jiya, duk da dai na bashi hujjoji kaza kaza. Kuma sai ne mamaki na ce kai haka ake ta bidin bidima jama'a a koma ya karatu. Shi yasa muke alfahari duk abin da za mu faɗa guda ɗaya ko a waƙa ka ji mun faɗa, zo muna da dalilinsa. Na'am, sai mu tafi na biyar shine ma'ad. Nake ga za mu tsaya a nan a usuluddin. Ma'ad, za mu tafi na biyar. Ma'ad shine tashi bayan mutuwa. Ma'ad. Mabiyin Albaiti dole sai ka yarda da cewar in an bar duniya za a tashi ba. Ba fa kai dan haleluya ba ne ko in an binne ka za a binne ka da wuƙa da takobi, wai in mala'ika sun zo sai ka sare su, ko a haɗa ka da doya da shinkafa. In an mutu za a tashi, in kai shahada za ka tashi. Saboda me? Wannan adalcin Allah subhanahu ta'ala din sai ya dawo fa. In ka san ka zalunci wani ko ka kaddara mai wani sharri, ka kambama mai sharri, ko ka zabga mai wani zargi, ko ka hasade shi, ko ka mai kaza, wallahi sai kun yi kunci gaban Allah. Da damarsa ne in ya yafe ma ya yafe. To abin da nake so mutane su fahimta a matsayinka na wanda ka fahimci Albaiti, sai ka yarda da ma'ad, tashi bayan mutuwa. Wannan abubuwa da na lissafo, kaɗaita Allah, yadda da adalcin Allah subhanahu ta'ala, imamanci ko annabta da kuma tashi bayan mutuwa, sai ka yarda da waɗannan ginshiƙan addinin, sai ka yarda da su sosai. In ka saba waɗannan guda ɗaya a ran ma kai ba mabiyan Albaiti ba ne. Kawai dai budin budin maka kake. Kana bin Albaiti baka san imaman ba, kama kama kake. Ko sai ko tawassulu baka yi ƙoƙari. Kana fahimta Albaiti, yi ƙoƙari ka je ka san du'a tawassul. Kaga za a lissafo imaman ma ka san su da sunan iyayensu. Kana budin budin maka kana fahimta Albaiti, je ka san ziyarar Sayyida Zahara ta gidan manzon Allah. Assalamu alaiki ya Ummul Hasan wal Husaini, sai dai ni shabab aljanna. An fahimta duka zuwa ƙarshe. To abin da nake so al'umma su fahimta, duk da dai a nan zan karkare, sai a mana afuwa, sai mun haɗu a fiƙin Jafariya zama na 13, shine Shi gidan manzan Allah ko da yaushe yana kira ne akan adalci da kuma mutane su fahimtu cikin salama, ba cikin zalama ba, ba cikin cuku-cuku ba. An fahimta? Duk wani saɓani da za mu samu a matsayinmu na Tijjanawa da mabiyan Ahlul Baiti Shi'a zalla da kuma Tijjanawa miss. Akwai Tijjanawa miss, akwai Tijjanawa wanda ba miss ba, akwai Tijjanawa mabiyan Ahlul Baiti fiƙihunsu na Ja'fariya ne, komai na Ja'fariya. Akwai Tijjanawa rabi rabi, saboda san sai da zara ake kaza, rabi rabi kaza. To ko ma wa kake, in ma ba Tijjani ne kai, mu fa ba mu ce dan Allah kowa ya riƙe shehinsa. In ba Tijjani ne kai, ka ɗauki Shehu Ibrahim shine, riƙe Shehu Ibrahim Inyass radiyallahu ta'ala anhu. Allah ka ba mu damar ziyarar Shehu Ibrahim. Ka riƙe shi 100%. Shi ma mabiyin Ahlul Baiti ne, mabiyin Ahlul Baiti ne, har tattakin ziyarar Imam Husaini sai dai. Kai kuma me yasa ba za ka koyi da Shehu ba? Ai sai ka ko da ba kai koyi da sunnar Ahlul Baiti ba, sai ka koyi da sunnar Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. To abin da nake so, kowa ya riƙe shehinsa da malaminsa, amma a yi wa kai adalci, a riƙe gidan manzan Allah. Kar ka kasance kana bin gidan manzan Allah ko kuma kai kana ta bindin maka ba gidan manzan Allah kake bi ba. An fahimta? To ba ta ya ce za a yi mutum ya kasance haka nan. To muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya ƙara haɗa kan al'ummar musulmi, batijjane, ɗan Shi'a da dukkan baƙadire da sauransu, a haɗa kai guri ɗaya. Shi kuma ba izale, Allah ya sauta mai hassadarsa da ƙiyayyarsa ga Amirul Muminina, ya sa ya zo ya fahimci gidan manzan Allah. Ba ma yanke zato ga kowane ɗan adam akan shari'a, ko da yaushe kira ake yi. Kuma muna maraba da tambayoyi da za a turo mana ta lambobi a 09039663300 ko kuma 07045971742, ko kuma shafinmu na Facebook ko WhatsApp ko YouTube channel ɗin ma an saki bidiyon, ko kuma WhatsApp ma, falillahi alhamdu, wannan 090 ɗin 39663300, ko kuma kira. Ko da yaushe mu available muke akan al'umma su fahimci gidan manzon Allah. Ko da yaushe mun sadaukar da lokutan mu da uzurrukan mu. Allah subhanahu ta'ala ya datar da mu, ya ƙara kusanta mu ga Ahlul Bait Muhammad, ya tabbatar da mu, ya kare mu daga sharri masu sharri, bi haƙi Muhammad wa ali Muhammad. A nan nake karkarewa, ni almajirin ku Sidi Abu Narjisa daga da'irar Sayyida Khadija salamullahi alaiha. Wa sallallahu wa sallam wa barik ala man la nabiyya da Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Ma da kashi na 13.